Sunusi Anu waƙa ne.
Ni kuma Ƙosan waƙa ne.
Duniya labari.
Ba duniyar ba ce labari.
Ba duniya ba ce labari, abin cikinta ne labari.
Yauwa. Yau ga Ƙosai ga Anu.
Ga Ƙosai ga Anu.
Wata waƙa ce muka shirya.
Lalle wata waƙa ce muka shirya, amma akan riko na amana ne. Ƙosai.
Shin Anu ka ci amana ne?
Ni ban ci amana ba.
Ni ma ban ci amana ba.
Ƙosai bai ci amana ba, haka Anu ban ci amanar kowa.
Haka ne. Ta. Amana gonar Allah, kowa ya ci ta sai ta nuna shi.
Kowace amana tabbas sai Allah ya kama shi.
Yanzu zamanin nan namu ƙasar rikon amana ya yi wuya.
Sai ka yarda da wane sai kaga ƙarshe ya ci amanar ka. Ko kin yarda da wance sai kiga ƙarshe ta ci amanar ki. Ka rayuwa ta canjawa.
Haka ne. Da ana abun mamaki, wanda kake kallon na kishin ka, to a kwana tashi wata rana shi zai ci amanar ka. Wayyo Allah.
Ka san in maye ya manta, uwar da bai ci ta manta ba.
Haka ne. Ta.
Na ce in maye ya manta, shi mai ɗa ba zai manta ba.
Shin ana ka ci amana ne?
Ni ban ci amana ba.
Ni ma ban ci amana ba.
Ko sai bai ci amana ba, haka Anu ban ci amanar kowa.
Yanzu zamanin nan namu ƙasar rikon amana ya yi wuya.
Ko sai ɗan saurara. Shi yaro yaro ne, amma wani yaron kirki ne. Wani yaron kirki ne, amma wani ko ɗan kuka ne.
Gaskiya ne Anu, ni ma bara na kawo sharhi na. Wata matar aure ce, mijinta bai ci amana ba, amma ita ta ci amanar shi. Sai ya tafi ko aiki sai ta kira wani bibinta. Wannan hali bai ba.
Lalle bata kyauta ba. To amma ko sai ka sani, ba matan kaɗai ka wannan ba. A cikin magidantan ma akwai masu mugun halaye. Wani duk biyayyar matarsa sai ya je ya ci amanarta.
Wannan hali bai ba. Yauwa. Amana ta yi wuya hannu. Yanzu ka dubi kawa da kawa, sai sun yarda da junansu. Tana ganin da akwai yarda. Daga je a gaisa da saurayi sai ka ji zance ya lalace. Gabar da tana cizon baki, ta ƙwace shi.
Ta yi da shi, subhanallah, al'amari ya lalace. Cin amana ya yi yawa a tsakaninmu, wai ya kenan? Wa za ka yarda da shi kenan? Wa za ka bai wa amanar ka?
Yanzu zamanin nan namu ƙasar rikon amana ya yi wuya.
Haka ne mai waƙa. Kai abin da takaici, wani ma ɗan aiki ne, wani ko ɗan kai saƙo ne. Daga an shiga kai can sai ya riƙe samsam ya ƙi badawa, ko kuma ya rage ɗan wani abu daga ciki ya ƙi badawa.
Wani ma yaron wani ne, sai ubangida ya yarda da shi. Kamfani ko shago, studio ko kuma ofis, kasuwa ko dillali, yanzu amana ta yi wuya.
Kowace amana tabbas sai Allah ya kama shi.
Shin ana ka ci amana ne?
Ni ban ci amana ba.
Ni ma ban ci amana ba.
Ko sai bai ci amana ba, haka Anu ban ci amanar kowa.
To muna kira da mutane a kiyaye amana, a kula da amana.
Amana gonar Allah, kowace sai ta ci shi. Kowace amana ku sani Allah sai ya kama shi.
Koko